Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Kano tare da ni Abdulrashid Hussein. Farko mahimman kaninsu. Ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta shiga yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya daga yau Talata. Gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da kamfanin Azman Air daga cikin kamfanonuwan da za su yi jigilar alhazanta na bana. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta arewacin ƙasar nan ta yi gargaɗi kan yiwuwar samun ƙarancin masu fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen baɗi. Tukanin labaran aka saurara na yau 14 ga watan Zulƙada shekarar 1443 bayan hijira, 14 kenan ga watan Yuni shekarar 2022 miladiya. Yanzu kuma sai cikakkunsu. Ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta shiga yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya daga yau Talata. A cewar ƙungiyar, gazawar gwamnati wajen biya musu bukatunsu da kuma yarjejeniyar da suka kulla a shekarar 2021, rashin sakin naira biliyan 15 da suka makale ta hanyar amfani da tsarin biyan albashi na IPPIS, sai kuma nuna kin amincewa da tsarin biyan albashi na UTAS da gwamnati ta yi a matsayin dalilansu na shiga yajin aikin. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 26 ga watan Mayun da ya gabata, ƙungiyar ta ba wa gwamnati wa'adin kwana 21 domin biya mata bukatun nata. Sai dai da alama gwamnati ta gaza yin hakan, dalilin kenan da ya sanya su shiga wannan yajin aiki. Wani masanin tattalin arziki a nan Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, ya bayyana fargabar cewa wasu manoma ba za su iya yin noma ba a damunar bana sakamakon tsadar kayan noma, lamarin da ka iya janyo ƙarin hauhawar farashin kayan masarufi. Ya bayyana hakan ne biyo bayan wani rahoto da Babban Bankin Duniya ya fitar, wanda ya yi hasashen cewa al'ummar ƙasar nan ko kuma al'ummar ƙasar nan da ƙasar Angola za su fuskanci hauhawar farashin kayan abinci da kuma rashin wuta, har ma da matsalar ƙarancin man fetur sakamakon yaƙin da ƙasar Rasha ke yi da Ukraine. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto tare da wakiliyarmu Afiya Haruna.
A cewar rahoton da Babban Bankin Duniya ya fitar, ya ce waɗannan matsaloli za su zo ne yayin da farashin man fetur ya kai dala 120 duk ganga ɗaya. Ƙasar nan na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsanancin hauhawar farashin kayan abinci a yanzu da ƙarin samun layuka a gidajen mai a faɗin ƙasar. Baya ga tashin farashin dai, masana tattalin arziki na ganin akwai yiwuwar manoma da yawa ba za su yi noma ba sakamakon tsadar taki da sauran kayan noman. Dr. Yusuf Kofar Mata masanin tattalin arziki ne, inda ya bayyana mafita dangane da harsashen da Babban Bankin Duniya ya yi.
Mafitar kawai ita ce gaskiya shugabanni su dage da ganin shawo kan matsalar wannan takin, saboda an ce daga ƙasar Rasha ne ake samo mafi yawan takin da ake amfani da shi a kusan duk duniya ma. To kuma su kuma yanzu gashi suna fama da yaƙe yaƙe. To idan har ba za a sami mafita a nan ba, tunda ko a nan ɗin yanzu kin ga su kansu gwamnatocin suna da kamfanonuwan taki, to amma kuma takin gashi yana da tsada kuma bai kai ingancin na 'yan kasuwa ba. Shi za a ga takin 'yan kasuwa, to amma kuma shi ma kanshi takin ba a damu da na gwamnatin da ga tsada kuma gashi ba zai biya maka buƙata ba.
Mun kuma ji ta bakin mataimakin sakataren ƙungiyar manoma shinkafa reshen jihar Kano, Ado Hassan, koya suke fuskantar tsadar kayayyakin noma?
Tsada ayyau kamar kusance ta zama ta shiga jikin kowa da kuma kowace hulɗa. Idan kika tuna shekara 2 baya, nawa muke siyan buhun taki? Naira 6,000, 6,500. Amma a yau taki nan gashi nan ana neman naira 20,000 da wani abu. To kin ga ya ninka, ya ƙara ninkawa, kuma baka da yadda za ka yi illa ko ka daina yin mu'amalar ko kuma ka yi in yi so abin da ka noma ka fito da shi, to shi zai karantar da kai abin da ka kashe da kuma abin da kake son ya dawo, har kuma kasaran za ka samu wata riba. Na farko dai mutane su juye, su yi haƙuri, su ci gaba da yin hulɗar.
Mataimakin sakataren ƙungiyar manoma shinkafar ya shawarci gwamnati da ta ƙara karkata hankalinta wajen sauƙaƙawa manoman ƙasar nan. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
Gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da kamfanin Azman Air daga cikin kamfanonuwan da za su yi jigilar alhazan bana a nan Kano. Yayin zantawarsa da Premier Radio, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Dr. Abdullahi Sale Pakistan, Ya bayyana cewa an ɗauki matakin duba da jan ƙafar da kamfanin yake yi wajen gudanar da ayyukansa.
Ba wai rejecting ba ne, abin da ya faru yanzu kin ga Kaduna da aka ba su zuma ya ɗauke su, har yanzu ya kasa yin sawu ɗaya. To idan muka ɗauko muka kawo shi Kano, kin ga za a iya samun matsala. Da kamfanonin da suke muna ganin kamar sun fi lafiyar jirage, ka nemi a canja mana zuwa wani jirgin da muke ganin ba zai ba mu matsala saboda maslahar al'ummar mu.
Shi ma kamfanin na Azman, ta bakin jami'in kula da harkokin haji da umara, ya bayyana wa Premier Radio cewa tsaikon da aka samu na jigilar alhazan a kan lokaci ya faru ne sakamakon dalilai.
Wani labari na cewa wasu jihohi har da tamu ta nan Kano sun kyamaci aiki da mu ya zo mana cikin al'ajabi da mamaki. Sun ce saboda rashin ƙwarewa, tunda har ƙasar Saudiya suka ba mu dama muke shiga kowane sati. Ya nuna ƙwarewar mu. Batun rashin fara aiki da wuri kuma, alhazan jihar Kaduna ya kamata mu fara ɗauka ranar 10 ga wannan wata. Sai aka samu takarda daga hukumar kula da zirga-zirgar jirage, ba su sahale a yi amfani da airport ɗin Kaduna a jigilar hajji ba saboda matsalar tsaro. Wannan shine ɗan tsaikon da aka samu. Yanzu ma muna Lagos, insha Allah yau za mu ɗau alhazan jihar Ogun, sai mu dawo Kano mu ɗauki alhazan Kaduna, tunda yanzu sun amince za su so Kano.
Tun da fari dai kamfanin na Azman yana cikin jerin kamfanonuwa uku da hukumar aikin haji ta ƙasa na hakon ta amince su yi aikin jigilar alhazan na bana, wanda ya haɗar da kamfanin Max Air da Flynas da kuma shi Azman ɗin. A wani ci gaban kuma, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana cewa ana sa ran alhazan jihar Kano za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 19 ga watan nan da muke ciki. Shugaban hukumar Dr. Abdullah Sale Pakistan ne ya bayyana wa Premier Radio hakan, inda ya ce zuwa yanzu dai ba a sanar da ƙaramar hukumar da za a fara jigilar alhazan da ita ba.
Muna kyakkyawan zaton a yadda dai abu yake a schedule, ranar 19 ga wata, ranar Lahadi, muke zaton Allah da za a fara.
Daga wace kamar karamar hukuma za a fara?
Ƙananan hukumomi, kin san abin da ya shafi operation office ne, wanda su ne za su tsara ƙananan hukumomin, kuma za a sanar a rediyo, kowa zai ji cewa ƙaramar hukumar sa ake kira. Amma ba a fara kiran batun da lokacin kiran bai yi ba.
Tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai ƙasar nan ta yi jigilar alhazanta kashi na farko zuwa ƙasa mai tsarki, wanda aka fara da jihar Borno. Babbar kotun jiha da ke zamanta sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Umar Usman na Abba ta sanya ranar 28 ga watan da muke ciki domin yanke hukunci akan tuhumar da ake wa malamin makarantar nan Abdulmalik Tanko da ya halaka ɗalibarsa Hanifa Abubakar. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci da ya halarci zaman kotun yana da ci gaban labarin.
Mai shari'a Malam Usman na Abba ya sanya ranar ta 28 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne lauyoyin waɗanda ake tuhuma za su gabatar da shaidunsu na ƙarshe a gaban kotun. Al'amarin da daga bisani barista Hasiya Muhammad, ɗaya daga cikin lauyoyin da take tsayawa waɗanda ake tuhumar, ta roƙi kotu da cewa la'akari da hujjojin da suka gabatar mata, tana fatan kotu za ta sallami Abdulmalik da wanda ake tuhuma har ma da waccan mata da ake zargin su da hallaka wannan yarinya. Ita kuwa daraktar gurfanarwa Hajiya Raba Ahmad ta roƙi kotun ne cewa duba da suma a ɓangaren masu ƙara hujjojin da suka gabatar wa kotu, suna fatan cewa kotun za ta kama Abdulmalik Tanko da laifi har ma dai ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Lauyar ta ci gaba da cewa wanda ake tuhuma na biyu ana tuhumarsa ne da laifin samunsa da gawa, laifin da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu, wanda kuma hukuncin kisa ne a kansa matuƙar aka same shi da laifi ƙarƙashin sashi na 274 ba cikin baka na wancan kundi. Ta ci gaba da cewa bayanan waɗanda ake tuhuma mutum ukun da aka gabatar a gaban kotun, shaidun zahiri na 12, abubuwa ne da kai tsaye kotun za ta iya amfani da su domin yi wa waɗanda ake tuhumar hukunci, domin ko bayanansu ne da suka yi tun a gurin 'yan sanda kuma aka gabatar da su a kotun. Tun dai a ranar 12 ga watan Afrilu ne lauyoyin gwamnati suka kammala gabatarwa da kotun shaidunsu guda tara da kuma shaidun zahiri guda 14, abinda suke fata cewa kotun za ta kalli waɗannan tarin shaidu da kuma hujjojin da suka gabatar a gabanta, wanda da su ne suke fatan kotu za ta yi wa Abdulmalik da kuma abokin tagwaitakan laifin nasa har ma da waccan mata da aka haɗa kai da ita hukuncin da ya dace da su na hallaka marigayiya Hanifa yar shekaru 5 kacal a duniya. Lauyoyin gwamnatin Kano dai sun shirya tuhume-tuhume guda biyar akan Abdulmalik Tanko da kuma Hashim Isiyaku ɗan shekaru 37, sai kuma Fatima Musa yar shekaru 26, game da gurfanar da su a gaban kotun a ranar 14 ga watan Fabrairu.
Fabrairun wannan shekara da muke ciki akan tuhume-tuhume guda biyar a kansu da suka haɗa da garkuwa da mutane, haɗin kai, kisan kai da kuma ɓoye magana gami da lalata bayanai. Abdulmalik Tanko dai mamallakin makarantar Noble Kids da ke unguwar Tudun Wada a nan Kano. Ana tuhumarsa ne da yin garkuwa da Hanifa a ranar 4 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, ya kuma ɓoye ta a gidansa da ke unguwar Tudun Murtala. A ƙarshe dai ya dama mata shayi da shinkafar ɓera a ciki, kamar da yadda ya shaida da bakinsa a yanda jami'an hukumar tsaro na farin kaya suka kama shi. Ilahirin laifukan da suka saba da sashi na 97, sashi na 95 da kuma sashi na 273 sai sashi na 274 ba cikin baka da kuma sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu na jihar Kano. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
To yayin da ƙasar nan ta yi bikin cika shekaru 23 akan tsarin demokaradiyya, wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam wato Action Aid ta nuna damuwa kan yadda ba a samun wakilcin mata a majalisar dokokin jihar Kano. Daraktar shirye-shirye ta ƙungiyar Suwaiba Muhammad Ɗan Kabace ta bayyana hakan yayin wani gangami da suka shirya da haɗin gwiwar cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa CITAD kan ranar demokuraɗiyya a nan Kano. Ɗankaba ta ce tsawon shekaru tsarin demokuraɗiyya a ƙasar nan ya keɓe mata, matasa da masu buƙata ta musamman, a don haka ta buƙaci a kawo canji a tsarin. Ta ƙara da cewa idan ana samun wato cikakkiyar demokuraɗiyya, to dole ne a shigo da kowane ɓangare na mata, matasa da masu buƙata ta musamman a harkokin gwamnati. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibe mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Barkan mu da dawowa, sunana Abdulrashid Hussein da nake gabatar da shirin a wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu kai tsaye yanzu haka a shafinmu na Facebook. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa CNG ta nuna kaduwa game da yanayin da aka gudanar da zaɓe na fidda gwani a manyan jam'iyyun APC da PDP a ƙasar nan. A yayin wani taron manema labarai da ƙungiyar ta gudanar a Litinin ɗin nan, mai magana da yawun ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya ce amfani da kuɗi da manyan jam'iyyu suka yi wajen sai delegate ba komai ba ne illa taɓarɓarewar al'amuran siyasa a ƙasar nan.
Nastura Ashir, wanda ke zaman shugaban ƙungiyar, ya ƙara da cewa yadda ake samun ƙarancin masu zuwa yin katin zaɓe, wannan barazana ce ga zaɓen baɗi.
Mun yi Allah wadai da wannan take-take na amfani da kuɗi a sai delegate wanda ba zai haifar mu ƙasar nan da alheri ba. Kuma ya dasa wata muguwar aƙida kenan ta cewa kowa zai ƙoƙari yanzu ya zama delegate saboda ya karɓi kuɗi, abin da ya biyo baya ba ruwan shi. Mun yi Allah wadai da wannan tsari da ake bi, kuma muka yi sake Allah wadai da nuna kyamanmu ga shi kanshi tsarin da ake bi na ga mutane kalilan su 700 su zaɓa ma mutum miliyan 200 ɗan takara, shine wannan delegate election ɗin nan da ake yi. Mu dama mun ta hankoro, mun ta kai da komowa, mun ta gwagwarmaya akan a bar shi a buɗe direct primaries, yanda kowa tun daga ƙauyen su halin shi fishe shi aka ki, saboda ana so a yi wannan magudin. To shi mun yi Allah wadda da shi wannan tsari, muna kuma tabbatar ma duniya cewa wannan tsari ba zai tsaya da kafansa ba.
Shi ma nashi jawabin, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar fararen hula ta arewacin ƙasar nan Nastura Ashir Sharif ya ce sun lura cewar duk da cewar ana ikirarin demokuraɗiyya a ƙasar nan, amma har yanzu ba a amfani da ita. A saboda haka ne ya buƙaci al'umma da su yi amfani da ƙuri'unsu wajen zaɓen cancanta ba wai jam'iyya ba.
Su kansu ƙananan jam'iyyun a wasu gurare su ma an yi amfani da kuɗaɗe da rashin cancanta wajen zaɓo mutanen da ya kamata a zaɓa. Saboda haka muna kira ga al'umma sani cewar idan wayancan delegate da aka zaɓa 'yan ƙalilan aka tura suka je suka zaɓa muku abin da bai muku ba, to yanzu abin al'amuran ya dawo hannun al'umma, su zauna su yi amfani da ƙuri'unsu su zaɓi mutanen kirki. Kada mutane su ce za su yi maganar jam'iyya. Ba jam'iyya ba ce muhimmi, mutane masu nagarta, Cancanta da gogewa su ya kamata 'yan ƙasa su haɗu su ɗawa su zaɓa. Mu komo kan mutanen Arewa. Mutanen Arewa a halin yanzu a Najeriya mun shiga cikin musiba da bamu taɓa shiga irin ta ba a tarihin rayuwar mu ta mutan Arewa. Kashe mutane ake yi ba dare ba rana a kowane yanki a arewacin Najeriya, sannan kuma haka ake bin mutanen Arewa a kudancin Najeriya, ana kashe su, ana rusa dukiyoyinsu, ana kuma ƙona dukiyoyinsu, kamar abin da ku ga ya faru a Lagos. Saboda haka mutumin Arewa yanzu abin da yake gabansa shine waye zan zaɓa a shugaban ƙasa da majalisun ƙasa wanda zai iya tsayawa ya jajirce ya kare min jinina da dukiyata da mutuncina.
To yayin da zaɓen baɗi ke ƙara karatowa, gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta arewacin ƙasar nan ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ƙarancin masu fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen shekarar ta 2023. Shugaban ƙungiyar Nastura Ashir Sharif ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da 'yan siyasar ƙasar nan ke ci gaba da shirin tunkarar kakar zaɓe mai zuwa. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton wakilinmu Ahmad Hamisu Gwali.
Nastura Ashir, wanda ke zaman shugaban ƙungiyar, ya ƙara da cewa yadda ake samun ƙarancin masu zuwa yin katin zaɓe wannan barazana ce ga zaɓen baɗi. Ya ce ƙarancin masu yin katin zaɓe ya fi muni ga jihohin arewacin ƙasar nan, la'akari da yadda suka cire tsammani da samun shugabancin da zai kawo wa yankin ci gaba.
To wannan magana ce da dama mun daɗe muna yin ta kan cewar mutane su tashi tsaye su je su karɓi katin jefa wannan ƙuri'a. Mun san abin da ya janyo mutanen Arewa suka fusata suka ƙi zuwa karɓar katin zaɓe. Wato mutanen Arewa sun ɗauki wato gaba ɗaya wato hope nasu, ya zan ce kenan hope nasu, shugaba Buhari zai kawo musu maslaha a cikin duka matsalolin rayuwarsu.
Sai dai ya ce zaɓen shekarar 2023 mai zuwa zai zama zakaran gwajin dafi musamman ga al'ummar Arewa, har ma ya gargaɗi da cewa mutane su zaɓi cancanta ba wai jam'iyya ba.
Ba ka da yadda za ka yi tun da dai ƙasa ce muke da ita kuma shugabanci ne ake da shi. To idan baka fita ka yi ƙoƙari ka zaɓi mutanen kirki ba, kulle yaumin za ka ci gaba da zama a cikin wannan halin da ke ciki. Daga juji Allah sai ya fito da gwal. Ku zo ku zaɓi shugabanni na gari, ba wai shugaban ƙasa ba, tun daga matakin ƙaramar hukuma. To in ba ku je kun nemi mutane masu ilimi, kar ka yadda a ce da kai wai a ce wai za ka yi asarar ƙuri'a kan ka zaɓi mutumin kirki. Ku je ku zaɓi mutanen kirki, amma a dinga zuwa ƙwace ku kai wata jam'iyya kawai wai ba mutumin kirki ba, wannan ha'inci ne a addini, ha'inci ne a rayuwa.
Jin wannan batu ne ya sanya Firimiya ziyartar wasu daga cikin ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta a nan Kano domin ganin yadda lamarin ke gudana. Nan wasu cikin ofisoshin hukumar zaɓe ne da suke ƙaramar hukumar Birni da Gwale don jin yadda al'umma suka fito domin yin katin zaɓe, har ma wasu daga ciki ke cewa.
Gaskiya ban katin zaɓe ba zuwa yanzu.
Me dalili?
So kusan a wannan lokacin gaskiya hankali na gaba ɗaya bai karkata zuwa ga maje in yi zaɓe ko na ba, na fi mai da hankali ɓangaren karatu da neman kuɗi. Sai yanzu kuma da abubuwan kira-kira suka yawa sai na shiga to bara in zo ni ma in yi in huta.
Eh, gaskiya mun zo mai rijista ne tun da safe saboda an gaya mana sai ka zo ka yi sammako ka kafa layi. To bayan mun zo gaskiya tun safe yanzu gashi amma iya mutum 10 aka samu yiwuwa. Gaskiya akwai ƙarancin fitowar katin yin.
Eh wallahi na zo tun ƙarfe 5 an ce mun lisiya suka. Kuma na ga wasu ne suna shiga kai tsaye, wasu kuma ɗan alfarma ga shi nan dai sai a hankali. Amma ni ma nake ji a ƙura zan tafiya ta gida. Ina haƙura sai wata shekaran Allah ya sa da rabo.
A gefe guda mun yi ƙoƙarin ji ta bakin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, sai dai hakan bai samu ba. Inda shugaban hukumar a nan Kano, Farfesa Riskuwa Arabi Shehu, ya aiko mana da gajeren saƙo inda ya ce ba zai ce komai ba, sai dai mu tuntuɓi mai magana da yawun hukumar. Da muka so ji ta bakin mai magana da yawun Ahmad Adam Maulud, mun kira wayar shi bai ɗaga ba. Hakan ta sanya muka aike masa da saƙon karta kwana, sai dai har kawo yanzu bai magantu ba. Zuwa yanzu dai tuni zaɓen shekarar 2023 ke ci gaba da karatowa a gabar da 'yan takarar shugabancin ƙasar nan ke laliban waɗanda za su zamar musu mataimaka. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To ranar 14 ga watan Yunin kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don nuna wa al'umma mahimmancin ba da gudunmawar jini tare da kira ga gwamnatoci da hukumomin lafiya kan faɗaɗa shirye-shiryen samar da wuraren karɓar jini. Wanda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci al'umma a faɗin duniya su ba da gudunmawar jini a matsayin wata hanyar nuna haɗin kai da goyon baya. Wakiliyarmu Hafsat Aliyu Buhari tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe wannan rana domin faɗakar da jama'a kan muhimmancin ba da gudunmawar jini domin ceto rayukan jama'ar da ke shiga mawuyacin hali, wanda ƙungiyoyi da dama a faɗin duniya ke bikinta. Ba da gudunmawar jini dai ba wai ya tsaya iya karɓar jinin ba ne, tana da manufofi da dama a fannin lafiya kamar yadda buƙatar jini take a ko'ina a faɗin duniya. Sai dai ba da gudunmawar jinin na da iyaka, musamman a ƙasashe masu ƙaranci da matsakaicin samu, inda lamarin ya fi illa ga mata da ƙananan yara don su ne suka fi tsananin buƙatar jinin. Kan hakan ne kuma Premier Radio ta tuntuɓi al'umma shin ko sun taɓa ba da gudunmawar jini, ga abin da suke cewa.
Ni ba taɓa ba da jini ba. Akwai ma lokacin da suka ta ce ni in ba ƙara mun ba a kwashe mun na ba gaskiya.
Gaskiya ban taɓa bayarwa ba, ni ban taɓa ba da jini ba wallahi.
To gaskiya ni dai tunda nake ba a taɓa ɗiban jini na an bawa wani ko wata wai za a ƙara mishi ba. Ban ma sani ba jinin nawa zai isa a iba a ba wani ko ba za a bai isa a ba wani ba.
Malama Ummul Khairu Ibrahim Hassan da ke asibitin Sasunusi da ke nan Kano ta bayyana muhimmancin da ba da gudunmawar jini yake da shi, musamman ma ga wanda yake da matuƙar buƙatar jinin.
Gaskiya gudunmawar jini muhimmancin shi yana da matuƙar yawa sosai, da za ki ga asibitittukan mu da akwai marasa lafiyan da wasu jinin su ba a fiye samun sa da yawa ba. To in suka samu irin rashin lafiya irin wanda take buƙatar taimakon gaggawa, kuma a je a ce an fara nema, to inda akwai shi already an ajiye shi, za ki ga nan da nan za a samu a kula da mara lafiya. Kin ga in mutum bai zo ya ba da wannan jinin nashi ba, misali ba a ajiye ba a shi wannan blood bank da ake yi, to za ki ga irin gaskiya ana samun matsaloli da dama, ƙarshe ma har a rasa mara lafiya.
Ma'aikaciyar lafiyar ta kuma bayyana waɗanda ya kamata a ɗauki jininsu domin ba da gudunmawa ga masu buƙata.
Eh to gaskiya wanda ya kamata a ɗauki jinin su maza masu cikakken lafiya, masu ƙoshin lafiya. Matan ma ana ɗaukan jinin su wanda sun san irin suna da ƙoshin lafiya cikakkiya, amma gaskiya an fi ɗaukan na maza masu ƙoshin lafiya wanda sun san ba su da wata matsala, tunda za a yi gwajin hepatitis da cuta mai karya garkuwar jiki, duka wa'innan daman tunda za a duba a gani ya kamata ma a ba ko bai kamata ba.
Taken bikin na bana shine ba da gudunmawar jini aiki ne na sadaukarwa. Sannan ƙasar Mexico ce za ta zama mai masaukin baki a bikin ranar na bana, inda za a gudanar da bikin a cibiyar ba da jinin ta ƙasar. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
Al'umma a nan Kano na ci gaba da kokawa kan ƙarancin ƙwararrun likitoci wajen gudanar da aikin tiyata, suna ganin ƙarancin likitocin, kayan aiki da kuma albashi a matsayin abin da ya haifar da wannan matsala. Ga ƙarin bayani a rahoton Khadija Ahmad Ismail.
Koken mutanen dai ya biyo baya ne yadda wasu suka rinka fuskantar tsaiko ko kuma jan kafa lokacin da suka je wasu asibitoci domin yi musu aiki, wato tiyata. Mafi yawancin marasa lafiya sun bayyana fuskantar tasu tsaikon akan lokacin da ya dace a yi musu aiki, abinda suke alakanta shi da rashin isasshen likitoci ko kuma kayan aiki.
Eh, a wani ɓangaren ka iya cewa haka, saboda matsaloli guda biyu da suke fuskantar shi asibiti. A ɓangare guda akwai rashin ƙwararrun likitoci, wani lokacin akan samu irin wannan, ban ce koyaushe ba, akan samu irin wannan. A wani lokacin kuma akan samu rashin ingantattun kayan aiki. So waɗannan matsalolin gaskiya su ne abubuwan da suke faruwa. A hannu guda za ka iya samun matsalar rashin ƙwarewar likita, wani lokacin kuma akan iya samun ga ƙwararren likita amma kuma babu kayan aikin da ya kamata yi wannan aikin. So kin ga waɗannan abubuwan dole ne su suke ba da matsala, sai ga akan sami yawaitar rasa rayuka yayin da ake ƙoƙarin ceto ran mutum, sai kuma ga an samu to irin wannan ɗin ma ba a rasa shi ba, saboda idan kuma aka sami irin wannan matsalar to ka iya cewa irin rashin kishi ne ya shigo, maimakon mutum ya tsaya ya taimaki ƙasarsa, ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki ɗan uwansa, to sai ga kawai ya yi duba zuwa ga abin da yake wanda yake na shi buƙatar kansa, to na abin da ya shafi albashin. An dai aka ce akwai kishi, ina ganin wannan bai zama major problem ba gaskiya. Kamar dai waɗannan ne gaskiya suka fi yawaita da ya kamata shi likitan ya yi aiki bisa ƙwarewarsa, ko kuma a sami kayan aikin amma shi kuma likitan sai a sami rashin sa, shi kuma ba ƙwararren likita ne yadda ya kamata ba. In sa akwai abin da ake cewa best, akwai kuma better.
Dr. Saminu Muhammad wani ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya ce wasu likitocin kan tafi wasu ƙasashen don su yi aiki a can, ganin sun fi samun albashi mai kyau da kayan aiki, kamar yadda ya shaida wa Premier Radio.
Irin wannan din ma ba a rasa shi ba. Idan kuma aka sami irin wannan matsalar, to ka iya cewa rashin kishi ne ya shigo. Maimakon mutum ya tsaya ya taimaki ƙasarsa, ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki yan uwansa, to sai ga kawai ya yi duba zuwa ga abin da yake wanda yake na shi buƙatar kansa, to na abin da ya shafi albashin.
A ƙarshe Dr. Suleiman ya kuma ba da shawara ga ƙananan likitoci da su zo su yi aiki tare don taimakawa al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Ismail Ahmad, Premier Radio.
To daga ne muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin mahimman kaninsu. Kun ji cewa ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta shiga yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya daga yau Talata. Gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da kamfanin jirgin sama na Azman Air daga cikin kamfanonuwan da za su yi jigilar alhazanta a bana. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta arewacin ƙasar nan ta yi gargaɗi kan yiwuwar samun ƙarancin masu fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen baɗi. A madadin Samira Adnan da ta sada ni da ku, sunana Abdulrashid Hussein, mu kasance lafiya.